Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa yadda za mu dinga sanar da kai.
Assalamu alaikum. Har kullum dai ne na Muhammad Falala Adam. Yau za mu yi muku magana ne akan muhimmancin lokaci. Lokaci ne za mu yi muku magana a kai. Shi yasa ko a addinin Musulunci ma za ka ji kowane wani an shiga za ka ji ana ƙara respecting ɗin lokaci. To ka zama mai respecting ɗin lokaci a cikin rayuwarka. Shi ne darasin namu yau, za mu yi muku magana ne akan lokaci. Mafi yawancin abubuwa technology da suka faru yanzu, musamman wayoyinmu na zamani na yanzu da muke amfani da su, to dukka suna amfani ne da lokaci. Mafi yawanci yanzu inda za ka ɗauki wayanka Android na yanzu da ake amfani da shi, kamar da shi lokaci da ya wuce baya, misali 2000 ko 2001 ko kuma 1990 something, in ka shiga kamar da wayanka wannan date din da wannan time din, insha Allah in ka shiga bidiyo a cikin wayanka ba zai display ba, domin wannan lokacin da babu bidiyo. In ka buɗe hoto a cikin wannan wayan, in kai dai wannan time din ka sa da wannan lokaci, ba zai buɗe ba, domin wannan lokacin da ba a yi shi ba. Sannan kuma idan ka updating wayan naka ka kai shi 2030 ko 30 something haka, to wayanka insha Allah a ciki WhatsApp ma ba zai yi aiki ba, domin illa zuwa wannan lokacin an yi updating WhatsApp kala kala daban-daban. Shi ne har kullum zan muku example akan wani WhatsApp da ake kira GB. Za ka kana yawan amfani da WhatsApp ɗinka lafiya lau, sai ka ga ya zo ya ce maka ya yi expire. To duk yayin lokacin da WhatsApp ɗinka ya yi expire, kila kuma kana da muhimman abubuwa a cikin wannan WhatsApp ɗin, kuma kana tunanin eh in ka je kai updating waɗannan abubuwan ka mistake ɗinsu ko kuma ka rasa su kenan. To ga dama ta samu yadda za ka yi domin ka dawo da waɗannan abubuwan naka, sai ka yi backup ɗinsu. To da farko, idan WhatsApp ɗinka kana amfani da shi ya sa maka ya yi expire, ka san me za ka yi? Ka koma setting, date da time na cikin wannan wayan naka da kake amfani da shi, sai ka zo ka yi setting ɗin shi, ka danna. Yayin lokacin da ya nuna maka cewa ya expire, zai nuna maka date tun daga date ɗin farko da ka fara amfani da shi. To kamar da date ɗin wayanka ya koma wannan date the same na farko da ka fara amfani da wasu, WhatsApp ɗinka zai koma yana yi normal. Ka cire duk wani abun da kake da buƙatar ka cire. In yanzu za ka yi update ne, ka yi backup, ka dawo da komai da komai naka da yake cikin wannan wasu. Sannan kuma akwai wani lokaci akwai message da za ku yi chatting da budurwanka ne ko kuma abokinka ne, ila kun yi wata 3 zuwa wata 4 ko kuma shekara 1 zuwa 5. Insha Allah za mu nuna muku yadda za ku goge waɗannan abubuwa. To idan chatting kun yi ta na shekara 1 ne, ka san sai ka yi 'yan sakwanni kaɗan za ka samu damar da za ka goge wannan abubuwan naka. To za mu nuna muku yadda za ku yi ku goge wannan. To maybe kila kun tattauna wani irin wani abu ne mai muhimmanci, sirri ne tsakanin kai da shi ko kuma tsakanin kai da ita, ko kun zo kun samu matsala, kun samu saɓani, kana tunanin ai zai iya yaɗa wannan sirrin ko kuma za ta iya yaɗa wannan sirrin. To ga wata dama, in ma kun yi shekara 3 ne wannan chat ɗin da kuka yi, ga wata dama da za ka yi iya ka koma ka zo ka share wannan chat ɗin kwata-kwata, ka share shi kenan har a cikin wayan shi. Insha Allah za ka zo ka dawo da wannan chatting ɗin, ka dawo ka shiga setting ɗin wayanka, ka shiga wurin date, ka shiga ka seta wayanka daidai wannan ranar da ka tura mishi wannan message ɗin, sannan kuma daidai wannan lokacin da ka tura mishi wannan sako. Kana shiga ka mai da shi, kafin yayi wannan 'yan sakonnin duka za ka share sakonnin da kake so. Dan Allah muna roƙon ku ku dinga danna mana alamar subscribe a wannan channel namu mai albarka na Stream Technology ko kuma Falash Media TV. Dan Allah muna roƙon ku ku dinga danna mana subscribe, kuna samun ƙayatattun shirye-shiryen. Mun gode, mun gode, mun gode, sai an jima. Kuma akwai wani irin bonus data da ake bayarwa, irin za a ga akwai wani data da ake sayarwa ga 1 gig haka, an sayar maka a ₦25, amma za a ce kai ba za ka yi amfani da shi ba sai irin da daddare, night kenan, irin ƙarfe 12 datan zai fara aiki. To kai mara aikin yi ne da za ka bari kai baka tashi ka yi sallah da daddare ba, ka tashi kai za ka kona wannan data ɗin. To idan ka samu wannan data ɗin, ko da da safe ne ka sai irin wannan data ko kuma su baka irin wannan data, to ka canza date da time na wannan wayan naka ya dawo wannan PM ɗin ko AM na wannan dare da ake nufi, sai ka dawo da shi, ka canza ka mai da shi dare, sai ka yi amfani da datan ka ko da da rana ne, ka samu wani hanya da za ka yi amfani. Shi yasa nake ƙara jaddada muku lokaci yana da muhimmanci. A addini ma an tabbatar da lokaci, muhimmancin lokaci. To shi yasa Technology, sannan su ma masu research suna respecting ɗin lokaci. Shi yasa na kai muku wannan bidiyo domin ku samu ƙarin fahimtuwa, ku samu ƙarin ilimi game da wannan bidiyo. Na gode, na gode.
Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa yadda za mu dinga sanar da.